Malam, ka tsaya ka ji falalan la ilaha illallah, ka tsaya ka ji alherin la ilaha illallah. Malam, Annabi ya ce kullu sijillin maddal basari, kowace takarda iyakacin idanunsa, iyakacin kallonsa, za a baje masa ita gaba ɗaya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce yusahu bi rajulin min ummati yawmal qiyama, za a kwarma wa wani mutum kira daga cikin al'ummata ala ru'usil khala'iqi, akan halittu gaba ɗaya, a ma'ana a gaba, a bainal jama'a, shine ma'ana ala ru'usil khala'iqi, a bainal jama'a za a kwarma mar kira. Ka san kowa sai ya juyo ya kalli wa aka kira aiko. Kamar yanzu ne in kalli nan in kwala wani kira anan, duk za ku juya ku kalli wa ya aiko. To haka za a yi a filin tashin kiyama. Fayunsharu lahu 99 sijillan, sai a watsa masa takaddu guda 99. Kuma aka ce sijil ana nufin kamar rijista, wato kamar fayil guda na laifuffukansa. To sai an watsa mar fayil fayil na laifinsa guda 99, kamar yadda Allah ya faɗa a waccan aya, yawma natwi sama ka tayyi sijilli ko lil kutubi, ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Ranar da za mu nade sama kamar yadda mai fayil yake nada fayil, ya bayan ya tashi daga ofis zai rufe fayil, an gama aikin yau sai kuma me gobe. Yace to haka za mu nade wannan sama da kuke gani. An gane maganar da kyau ko? Ka tayyi sijilli lil kitabi ko lil kutubi a wata kira'a, kamar yadda mai rijista ke rufe rijista, ko mai fayil ke rufe fayil, ko mai takarda ke naɗe takarda. Allah ya ce kama ba da ana awwala khalqin nu'iduhu, yadda muka fara halitta a farko to haka za mu mai da ita a ranar ƙarshe. Wannan wa'adan alaina, Allah ya ce alƙawari muka ɗauka wa kanmu, inna kunna fa'ilina, kuma sai mun aikata wallahi, ba wanda ya isa ya taka mana burki. An gane maganar da kyau ko? To shine anan ma yace fa yunshar lahu 99 sijillan, za a watsa mar fayil fayil na zunubansa guda 99. Kullu sijillin maddal basari, duk kowanne fayil ko kowace takarda iya kallonsa ne, ba zai iya ƙure abin da ke rubuta a cikin takardar ba. Yanzu kamar a zo da takarda ne wanda ta kai faɗin masallacin nan jama'a, kuma a ce a yi rubutu da fensir ko da biro tun daga dungun masallaci ta yamma ɗin nan har ta gabar, a ce laifukan mutum ne. Da Allah laifin kaɗan ne jama'a? Wannan fa iya faɗin masallacin nan kenan, ba faɗin anguwar Bolari ba, ba a haɗa da Fantami ba, ba a haɗa da Cece ba, a ina fata an gane, ba iya Gombe ba, ba iya Gombe da Bauchi da Kano da Maidu, iyakacin ganinsa kawai za a baje mar takarda malam, ya kalli nan ba zai ga ƙarshenta ba, ya kalli nan ba zai ga ƙarshenta ba, ya kalli nan, duka laifin kansa ne gaba ɗaya. Idan aka baje masa ita, thumma yaqulu Allah, sai Allah ya ce masa hal tunkiru min hadha shay'an, akwai abin da kake musu akai cewa ba laifinka bane, an zalunce ka, an rubuta alhalin ƙarya aka yi ma? Malam, ka ji falalan la ilaha illallah. Akwai abin da kake musu? Fa yaqulu la ya rab. Wannan mutum sai ce wallahi babu, duk abin da na gani ɗin nan tabbas na aikata shi. Fa yaqulu, sai Allah ya ce masa azalamaka katabati alhafizuna, masu rubu ba Allah ya ce wa inna alaikum lahafizina ba, kiraman katibina ba, lalle kuna da masu ƙidin ji Allah ba haka Allah ya ce ba? Sai Allah ya tambaye shi azalamaka katabati alhafizuna, shin waɗannan masu rubutun da nace kowa yana da hi a kansa sun zalunce ka, sun rubuta ma abin da ba haka yake ba? Su Allah ya tambaye shi. Fa yaqulu la ya rab. Wannan bawa sai ce a'a ya Allah. Fa yaqulu, sai Allah ya ce masa alaka uzurun, to mun ji ka yadda laifinka ne, mun ji ka yadda ba a zalunce ka ba, shin kana da hanzari, kana da wani dalilin da ya sa haka ta same ka? Akwai wani abin da ya jawo ma ka aikata haka? Malam, ka duba yadda Allah ke tausayin bayan shi. Malamai suka ce da zai ce eh lalle Allah ina da uzuri, da Allah ya karɓi uzurin shi, domin Allah ba zai yi tambaya don ya kuntata wa bawa ba, sai dai ya yi don ya sassauta mishi. Da haka da zai ce eh lalle Allah an samu matsala ne kaza kaza, sai Allah ce je ka mun yafe, tunda kana da uzurin da ya sa.
An gane magana da kyau ko? Ya ce kana da uzuri? Sai ce babu uzuri. Sai Allah ya ce alaka hasanatun? To mun ji ba uzuri, ka aikata da gangan da ganganci, ba a zalunce ka ba, duk abin da aka rubuta haka yake. Sai Allah ya tambaye shi, to kana da wani kyakkyawan aiki da za a haɗa shi da wannan ayyukan zunuban da ka aikata, takaddu guda 99, kowace takarda iyakacin kallonka? Kana da wani abu mai kyau da za a zo a gwama shi da shi domin a gaya za a yi? Fa yahabur rajulu, mutumin nan sai haibar Allah da girman Allah da darajar Allah da kimar Allah da firgici da razani sai ya ɗauke shi, sai ya ce ya Allah, ba ni da abu ko ƙwaya ɗaya mai kyau da na zo da lahiran nan, ba ni da komai. Ƙala, sai Allah ya ce fa yaqulu bala inna laka indana hasana. Allahu akbar. Sai ce a'a, mu a gurinmu kana da abu guda ɗaya mai kyau wanda za mu iya kwatanta shi da waɗannan dami-dami na zunubai da ka zo da shi filin tahin kiyama. Sai Allah ya sake ce masa wa innahu la zulma alaikal yau, ka sani yau ba za a zalunce ka ba, ba ranar zalunci ba ne. Dama Allah ya ce wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zaluncin ko mutum ɗaya. An gane maganar da kyau ko? Manzan Allah ya ce fa tukhraju lahu bitaqatan fiha ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah. Sai a fito masa da yar wata bitaqa. Me ake nufi da bitaqa? Ita ne takardar da bata wuce faɗin mai ba, ID card. Shine maganar da muka faɗa ɗazu. Shi yasa ake ce masa hadisin bitaqa, hadisin takardar da bata wuce faɗin ID card ba. A cikinta an rubuta ni Adamu Muhammadu al-Mulaqab bil Albani, na shaida babu abin bautawa bisa cancanta da dacewa sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Kuma duk da kuke tara a nan duka kuna da wannan takarda a gurin Allah insha Allahu ta'ala. Eh, kar a ce so so ne, amma san kai yafi ko? Eh, na fara da kaina kafin in zo kanku. Qala, ya ce fa yaqulu ya rab, sai wannan bawa ya ce ya Allah, ya Allah, ma hadhihi albitaqatu ma hadhihi sijillatu, wannan yar takarda ya za ta yi kokawa da waɗannan dami damin takardu na zunubaina? An gane magana da kyau ko? Wannan yar takarda, wannan ɗan takarda bata wuce faɗin ID card ba, ya za ta rinjayi waɗannan damin takaddu na ayyukan zunubaina? Ma hadhihi albitaqatu ma hadhihi sijillatu ya rabbal alamin. Yaya wannan yar takarda za ta yi kokawa da waɗannan damin takaddu na zunubaina? Ina fata an fahimta. Fa yaqulu innaka la tuzlamu, sai Allah ya ce ka sani dai ba za mu zalunce ka ba. Kai kake ganin ta ba komai ba, kana tsammanin ba za ta yi wani abu ba, amma mu mun san matsayinta wallahi. Fatu za'u sijillatu fi kiffa, sai a ɗauko wannan dami dami takaddu na zunubai gaba ɗaya sai a jibga su a hannun hagun ma'auni. Na fata an fahimta. Wal bitaqatu fi kiffa, sai a ɗauko wannan takarda, yar faɗin takarda da bata ta ID card ba, a saka ta a ainihin wato ma'aunin gefen ma'auni guda ɗaya. Manzan Allah ya ce fatashati sijillatu wa thaqulatil bitaqatu, sai kaga waɗannan takardu sun yi fale-fale, sun yi shafe-shafe, ba nauyi. Na fata an fahimta. Sai wannan takarda ta la ilaha illallah gaba ɗaya sai ta rinjaye su. Fa yuqala, sai a ce udkhulil janna, shiga aljanna bawan Allah. Jama'a, la ilaha illallah tana da falala ko ba ta da falala? Ku duba, an ce takaddu guda 99, kullu sijillin maddal basar, kowace takarda iyakacin ganin shi, iyakacin kallonsa ba zai iya kure ta ba. Gaba ɗaya abin da ke rubuta a wannan takardu gaba ɗaya zunubansa ne. Da Allah jama'a, ko faɗin bencin nan a ce daga nan a ɗauko rubutu da biro a rubuta abubuwan da duk ka aikata a duniya ne har zuwa ƙarshen nan. Da Allah jama'a, magana tana da yawa ko ba ta da yawa? Wai a kwaɗan kwatanta ma don ka gane girman abun. Ko a ɗauki fayan kafet ɗin da baban Nuwairar ke kai, a ɗauko tun daga can a ta rubutowa sai an ƙure mai, an ƙure hitan da biro a rubuta.
Laifuffukan mutum ne har dungu. Jama'a, magana tana da yawa ko ba ta da yawa? To jama'a, ina ga faɗin takarda iya kallon mutum. To wannan na daga cikin aikin alherin la ilaha illallah. Yasa ka riƙe ta, ka kankame ta, ka rungume ta, inda duk ka ji ana magana a kanta ka ba wa wannan maganar muhimmanci. Duk motsinka la ilaha illallah, duk wata hayaniya ka ce la ilaha illallah.